أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 16 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1419, wanda ya daidai da 7 ga watan August 1998. Idan ba a manta ba, muna karatu daga cikin wannan littafi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani hafizahullah. Malam ya gama ainihin karantar da mu shimfiɗar da yawa wannan littafi dangane da ainihin wajabci na bin sunna da kuma irin tsarin da ya tsara wannan littafi nashi. To sai ya ce bayan da wannan littafi ya yaɗu, aka samu ainihin matasa sun ta'asirantu da abin da wannan ainihin shimfiɗa take ɗauke da shi na wajabcin biyayyar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma ainihin a dawo a bi sunna ɗin yayin da aka ainihin same ta a lokacin da ake kan wata matsala wadda ta saba wa sunna ɗin. To ya ce amma sai kuma waɗannan matasa suka yi ta kawo kukan cewa akwai manyan malamai suna sanya musu ainihin shubuha dangane da bin sunna ɗin. Daga cikin shubuhohin nasu, malaman ainihin sukan nuna cewa to ai in kun ce sai a dawo a bi abu ɗaya, shine abin da ya tabbata a Qur'ani da sunna kawai, to yaya za a yi kuma da hadisin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce sabanin al'umma ta rahama ne? To shine malam ya ce wannan hadisi akwai amsa da za a bayar game da shi ta fuska biyu. Fuska ta farko dai ya nuna cewa wannan hadisi ba hadisi ba ne ba, magana ce wadda take ainihin ba ta da asali, ba daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama take ba. Sai ya ce inna ma an samu wannan ne ya zo da isnadi wanda yake ainihin maudu'i da kuma isnadi wanda yake mai rauni ƙwarai da gaske, wanda yake ainihin yayi bayani a kansu cewa a ikhtilafu ashabi lakum rahama da kuma ashabi kan nujumi fa ayyuhum iktadaitum fa bi ayyuhum iktadaitum muhtadaitum. To aka ce duk waɗannan ainihin ba su inganta ba. To ya ce a koma a duba littafin shi Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a. To wannan littafi ne muka zo da shi muke tattauna ainihin waɗannan hadisai. A taƙaice muna jin daga cikin hukunce-hukuncen da ya hukunta akan waɗannan ainihin wato lafuzza na hadisi. Wannan hadisi yana da lafuzza guda huɗu. A jiya ainihin mun karanto lafuzza guda uku. Lafazin da ya rage mana a yau shine lafazin da shi malam ya kawo shi a cikin wannan littafin Silsila Da'ifa, mujalladin farko, lamba hadisi na 62, cewa ahlu baiti kan nujumi, mutan gidana kamar taurari suke. Wannan lafazin ba cewa ya ashabi ba, cewa ya mutan gidana. Fa bi ayyihu muqtadaitum muhtadaitum, duk wanda kuka bi daga cikin mutan gidana to kun shiryu. الشيخ العلامة المحدث الألباني يتي موضوع, wannan hadisi hadisi ne na ƙarya. Wa huwa fi nuskhati Ahmad ibn Nabit, yana cikin ainihin wato littafin Ahmad dan Nabit al-Kazzab, wanda yake maƙaryaci ne. Wa qad waqaftu alaiha, al-Shaykh al-Albani ya ce na samu wannan littafi nashi na karanta. Wa hiya min riwayati Abi Nu'aym al-Asbahani. Al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani shine ya ruwaito wannan littafi. Qala haddathana Abu al-Hasan, ya ce Abu al-Hasan ya karantar da mu hadisi. Abu al-Hasan din sunan shi Ahmad ibn al-Qasim, Ahmad dan al-Qasim ibn Rayyan al-Masri al-ma'ruf bil-Lukki bil Basra fi nahri Dabisin, qira'atan alayhi fi safar sanata 357 fa aqarra bihi. قال أنبأنا أحمد بن إسحاق بن إبراهيم بن نبيط ابن شريط ابن شريط أبو جعفر الأشجعي بمصر سنة 272 و200. قال حدثني أبي إسحاق ابن حدثني أبي إسحاق ابن إبراهيم ابن نبيط قال حدثني أبي إبراهيم ابن نبيط عن جده نبيط بن شريط مرفوعا. Yace ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kaji an karanto wannan isnadi. Qultu, ni Albani, Albani ne littafi, sai nace fa zakara ahadisa kasira, sai ya ambaci hadisai da yawa, wato waɗanda ya ce ya ruwaito da wannan isnadi. Haza minha, wannan hadisi na daga ciki, a takarda ta 158 fuska ta biyu. Wa qad qala az-Zahabi fi hadhihi an-nuskha, game da wannan littafi na wannan malami makaryaci ga abin da Imam Zahabi ya faɗi, ya ce fiha balaya, akwai bala'o'i a cikin wannan littafi nashi.
Wa Ahmad ibn Ishaqa, shi Ahmad dan Ishaqa ɗin nan, la yahillu lihtijaj bihi, bi halatta aka kafa hujja da shi ba. Ma'ana in ya ruwaici hadisi to hadisin shi ba hujja ba ne. Fa innahu kazzabun, domin shi maƙaryaci ne. Wa aqarrahu al-hafiz fil lisan, al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya ta'aliki akan Mizanul I'tidal ya sa mata Lisanul Mizan, ya tabbatar ya kuma yarda da wannan hukunci da Imam Zahabi yayi. Qultu, ni Albani, Albani ne littafi, sai na ce warrawi anhu Ahmad ibn al-Qasim al-Lukki da'ifun, wanda yake ya ruwaito wannan hadisi daga wurin shi wancan makaryaci da muka ce, to shi kanshi ma kuma mai rauni ne. Ma'ana riwayar mutum mai rauni daga makaryaci daga makaryaci. Allah ya kiyaye. To a takaicen takaitawa ka ji waɗannan hadisai su ne ainihin hadisan da ake maka bayani akan ainihin cewa ba su inganta ba. Har wa yau wannan ainihin wato hadisi ya zo da wani lafazi wanda shi a Sheikhul Albani ya fitar da shi ainihin a can gaba a cikin wannan littafi shafi na 631, shine za mu ji wannan ainihin lafazi shi ma a takaicen takaitawa dan dai ka tabbatar da cewa an gama kure lafuzza din na wannan hadisi. Shi kuma ya zo a cikin lambar hadisi na 438 a cikin wannan silsilar da'ifa cewa masalu ashabi masalun nujumi, misalin ainihin sahabbai na kamar taurari ne, man iktada bi shay'in min hahtada, duk wanda ya koyi da wata daga cikin tauraruwa to ainihin zai shiryu. To haka sahabbai na ma suke. Mawdu'un, wannan hadisi ma ya ce hadisin ƙarya ne. Rawahu al-Quda'i, al-Quda'i ya ruwaito wannan a cikin takarda ta 209 fuska ta biyu, an Ja'far ibn Abdul Wahid قال قال لنا وهب بن جرير ابن حازم عن أبيه عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة مرفوعا، يتي وي أبو هريرة يتي النبي صلى الله عليه وسلم يتي. قلت ني الباني، الباني ne littafi, sai na ce wa kataba ba'd al-muhaddisina ala al-hamishi, na ga wani daga cikin malaman hadisi yayi rubutu da rubutun hannun shi a gefen inda na kwafo wannan. Wa azunnuhu Ibn al-Muhibbi aw az-Zahabi, ina tsammanin Ibn al-Muhibbi ne ko kuma ainihin wato Imam az-Zahabi. Yace hadha hadithun laysa bi sahihi, wannan hadisi ne ba sahihi ba. Malami in yana da ainihin in yana karatu dama yakan riƙe biro ko fensiri, yana karanta littafin, yana gyaran shi. To sai ya zama a gefen wannan littafi inda Albani ya ɗauko hadisin, sai ga wani malamin hadisi ya rubuta cewa wannan hadisi ba ingantacce ba ne. Qultu, ni Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Albani mai littafi, sai nace ya'ani annahu mawdu, wato malamin can da ya ce wancan hadisi bai inganta ba yana nufin hadisin ƙarya ne. Wa afatuhu, cutar da ke tare da wannan hadisi, Ja'far hadha, wannan Ja'far ɗin nan dan Abdul Wahid da aka ce ya ruwaito shi. Qala ad-Daraqutni, al-Imam ad-Daraqutni ya ce yada'ul hadis, wannan mutum ya kasance yana kirkira hadisan ƙarya. Wa qala Abu Zur'a, Abu Zur'a ar-Razi ya ce rawa ahadith la asla laha, shi wannan mutum ya ruwaito hadisai waɗanda ba su da ainihin wato asali. Wa saqa az-Zahabi ahadith tahamahu biha, Imam az-Zahabi ya kawo hadisai waɗanda ya tuhumci wannan malami cewa duk ya ƙaga su. Min ha, daga ciki, ha ba hadda wannan cewa ainihin sahabbai kamar taurari suke. Wa qala, sai Zahabi ya ce innahu min balayahu, wannan hadisi na daga cikin bala'o'in da wannan mutum ya kirkira ya danganta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a takaicen takaitawa ka ji ainihin dan haka wannan hadisi a ilmance bai ainihin inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, cewa ainihin sabanin al'umma ta rahama ne, ko kuma cewa sahabbai kamar taurari suke. Duk yadda kaga lafazin nan nashi bai inganta ba. To da Sheikhul Albani ya gama tattaro ainihin wato bayanai akan wannan hadisi da yadda bai inganta ba, sai ya yi amfani da damar da ya samu a ƙarƙashin hadisi na 61 wanda mun karanta jiya cewa yana daga cikin waɗanda ba su inganta ba. Sai shi a Sheikhul Albani ya ce qala Ibn Hazm, al-Imam Abu Muhammad Ibn Hazm al-Andalusi, ba ni tarihin shi an jima kaɗan insha Allahu ta'ala, ya faɗi a cikin littafin shi Al-Ihkamu fi Usul al-Ahkam a cikin juz'i na 6 shafi na 83 ya ce faqad zahara anna hadhihi ar-riwayata la tathbutu aslan. To kaga dai daga waɗannan dogayen bayanai da muka yi maka ya tabbata abu ne wanda yake a sarari cewa waɗannan riwayoyi ba su inganta ba, cewa saɓanin al'umma rahama ne ko sahabbai kamar taurari suke. Wannan ya nuna maka ainihin bai inganta ba waɗannan ainihin maganganu. Ina fatan mun gane. Sai ya ce bal la shakka annaha makzuba, babu shakka ma akan cewa waɗannan hadisai ba hadisai ba ne, ƙarya ne kawai. لأن الله تعالى يقول في صفة نبيه صلى الله عليه وسلم, saboda Allah da ya tashi siffanta annabin shi sai ya ce wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah baya magana magana ta son zuciya ko ta son rai, in huwa illa wahyun yuha, duk abin da yake faɗi wahayi ne aka yi mishi. Wannan ayoyi ne suka zo daga ta 3 zuwa ta 4 a cikin suratul Najmi.
Fa idza kana kalamuhu alaihi salatu wassalamu fi shari'ati haqqan kulluhu wa wajiban, in ko ya zama tunda ya zama magana Annabi sallallahu alaihi wasallama duk gaba ɗaya game da shari'a daidai ce, baki ɗayanta gaskiya ce kuma wajibi a bita, fa huwa min Allah ta'ala bila shak. To wannan ya nuna kenan babu shakka cewa to duk abin da Annabi ya faɗa to daga Allah ne. Tunda Annabi ya yabe shi, Allah ya yabe shi akan cewa duk abin da yake faɗi gaba ɗaya babu abin da yake faɗi na son zuciya, sai an yi mishi wahayi. To tunda kuwa ya tabbata haka, to ka gane cewa duk abin da Annabi ya faɗa ko ya aikata ko ya hukunta to daga Allah ne, ba shi da tashi ta cewa a ciki, ba shi da ra'ayi akan haka, sallallahu alaihi wa sallama. Wa ma kana min Allah ta'ala, to kuwa duk abin da ya zan daga Allah ne, fala yakhtalifu fihi, to babu saɓani a cikin shi. Bi qaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da a ce Qur'ani ba daga Allah yake ba, to da an samu rikici mai yawa a ciki. To tunda daga wurin Allah yake fa, to babu rikici. To tunda maganganun ma'aiki daga wurin Allah suke, to ba za su zama da rikici ba kenan. Sai ce wa qad naha ta'ala an tafarruqi wal ikhtilafi bi qawlihi. To kuma Allah maɗaukaki ya hana ainihin wato rarrabuwa da kuma saɓani. Allah ya ce wala tanaza'u, kar ku ainihin rarrabu, kar ku yi jayayya. Wannan ya zo a cikin Suratul Anfal aya ta 46. Famin al mahal an ya'mura rasulahu sallallahu alaihi wa sallama bittiba'i kulli, an ya'mura rasuluhu bittiba'i kulli qa'ilin min as-sahaba radiyallahu anhum. To tunda kuwa ya zama duk maganar da Allah ya faɗa ya zama babu saɓani a ciki, kuma Allah ya hana saɓani, to abu ne da ba zai yiwu a ce manzon Allah ya yi umarni da cewa a bi duk abin da wani sahabi nashi ya faɗa ba. Domin ko wa fihim man yuhallilu shay'a wa ghayruhu yuharrimuhu. Daga cikin sahabban Annabi akwai wanda zai halatta wani abu, wani sahabin kuma sai ya halatta wannan abu. To in aka ce yanzu duk abin da ya fito daga sahabbai a ɗauka, to kaga wannan ya ce haram in ka bi tashi, wannan ya ce halal in ka bi tashi, to an rabu ko ba a rabu ba? To tunda an rabu, shin an bi abin da Allah yake nufi kenan na cewa a haɗuwa kai nan ka a rabu? To kaga ba zai yiwu ba kenan. Walau kana zalika lakana bai'ul khamri halalan. Yace da a ce duk abin da ya fito daga sahabbai zai zama daidai, to da ya zama siyar da giya halal ne. Ibtida'an bi Samurata bin Jundub, saboda koyi da Samuratu dan Jundub. Samuratu dan Jundub sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ne, ya ce shan giya dai kam haramun ne, amma siyar da ita halal ne. Sahabi ne kuma na Annabi, kuma ya ba da fatawa akan haka. To in ƙwace duk abin da sahabi ya faɗi daidai ne, to sai wani ya ce eh to wani sahabin ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yadda ya haramta shan giya ya haramta sai da ita, hadisi ya tabbata akan haka. Sai a ce to ai kuma ga wani sahabin kuma ya ce halatta, ya halatta a sai da ita. Sai a ce to duk wanda ka ɗauka yayi. To kaga abin da Allah ya hana na rarrabuwa ya zo ko bai zo ba? To don haka ba a san rabuwa a cikin musulunci. Wala kana aklul burd lis-sa'imi halalan, da kuma ya zama ainihin cin ainihin wato alburd, kama abin da yake ƙaramin abu kamar aburo, kamar riɗi, makamantansu haka, ga mai azumi da ya zama halal ne. Ibtida'an bi Abi Talha, saboda koyi da Abu Talha. Abu Talha sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan kana azumi kaga abu wanda yake mara yawa haka, dan riɗi ne ka ɗauka ka afa, dan abu wanda yake kaɗan, ya ce ba komai, azumin ka bai lalace ba, halal ne dan ka ci. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Wa haraman ibtida'an bi ghairihi minhum, da kuma sai zama cin wannan abu kamar riɗi sai zama haramun saboda koyi da wani, wani ya ce haram, wani ya ce halal, kaga an saba. Wala kana tarkul ghusli min al-iksali wajiban ibtida'an bi Ali wa Usmana wa Talhata wa Abi Ayyuba wa Ubay bin Ka'ab. Da kuma ya zama in mutum ya sadu da matar shi bai yi ainihin maniyi ba, to shikenan da wajibi ne ba zai yi wanka ba, kada ya sake ya wanka, har ya zama ma ya wankan to yayi laifi. Saboda me? Saboda haka Sayyidina Ali da Usmanu da Talhatu da Abu Ayyub al-Ansari da Ubay bin Ka'ab, manya cikin sahabbai, alarammomi, malaman fiqh, malaman hadisi, ga su sun ce in ka sadu da matarka matuƙar ba kai maniyi ba, to wanka bai hau kanka ba. Wa haraman, da kuma sai ainihin wannan fatawar da su waɗancan suka ce ainihin ba wanka a kanka, to da ya zama kuma aikata ta to ya zama haramun ibtida'an bi Aisha ta wa Ibn Umar, domin Aisha ita kuma ta ce dole sai kai wankan janaba ko kai mani ko ba kai ba. Sannan Ibn Umar shi ma ya faɗi haka. To wani sahabi kuma ya ce ba za ka yi wanka ba tunda dai ba kai mani ba. Wa kullu hadha marwiyun indana bil asanid sahiha. Ibn Hazm ya ce duk waɗannan zantuttuka da kaji mun danganta ga sahabbai, mun ruwaito su da isnadai masu inganci daga su waɗannan sahabbai. Ya tabbata kowane sahabi da kaji an faɗi maganan nan ya tabbata ya faɗi haka.
To yanzu tunda ya tabbata Aisha ta ce matuƙar ka sadu da matar mani ya fita zaka ainihin wankan janaba. Ya tabbata kuma Aliyu ya ce matuƙar ka sadu da matarka mani ainihin bai fita ba, mani bai fita ba, zaka ainihin wankan janaba. Aisha kuma ta ce mani bai fita ba kuma ba za ka yi wankan janaba. Fatawa Aisha mani bai fita ba kuma za ka yi. Fatawar ainihin waɗancan sahabbai su Aliyu mani bai fita ba suka ce ba za ka yi wankan janaba ba. Kaga matsala ɗaya ce amma sun saba biyu. Mun fahimci wannan da kyau ko? To inda a ce duk abin da sahabi ya faɗi sai a aiki da shi, to da sai ya zama kenan addinin musuluncin kowa ya kama gaban shi kenan. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Summa aqala fi bayani ba'd al-ara'i allati sadarat min as-sahaba. Sa'annan sai Ibnu Hazm ya tsawaita sharhi game da wasu ra'ayoyi waɗanda suka fito daga ainihin waɗansu sahabbai, wa akhta'u fiha sunna, waɗanda ainihin sun kuskura sunna, wa zalika fi hayatihi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuwa tun a zamanin shi, saboda wasu sahabban zai yi wata sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ma ba su santa ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kamar waɗancan sahabban da suka ce mutumin da ya sadu da matar shi bai yi maniyi ba to babu wanka a kan shi. Annabi ne ya ba da fatawa wannan a farkon musulunci. Ba su san annabi ya dawo ya gyara daga baya ya ce daga yanzu duk wanda ya sadu da matar shi matuƙar kan azzakari ya ɓoye a cikin farji to wanka ya zama wajibi, ya maniyi ko bai yi maniyi ba. Ba su san wannan hadisin ba. Don haka har bayan mutuwa annabi su suna ba da fatawa da haka, sai daga baya tukuna aka zo aka yi gyara akan haka. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Wa ba'ada mamatihi, ko annabi na da rai ko annabi baya da rai, sai zama ainihin suna ba da fatawa, fatawan nan sai zama ta saba wa sunna. Sun maƙala, sa'an nan sai Ibnu Hazmin ya ainihin ci gaba da cewa a dai cikin wannan littafi al-ihkam fi usul al-ahkam a cikin mujalladi na 6 shafi na 86 ya ce fa kaifa yajuzu taqlidu qaumin yukhti'una wa yusibuna. Yaya za a ce ainihin wato za a bi mutanen da zai yi ainihin su iya yin kuskure kuma zai yi ainihin su yi daidai? Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Ba zai yiwu a lazimta mana bin mutanen da zai yiwu su iya yin kuskure zai yiwu su iya yin daidai ba. To wannan magana ta ne mutane nauyin aka ce sahabbai suna kuskure. To ba kuskure ba, ai har laifi sahabbai suna yi. Wancan sahabi da ya je ya zina ba sahabi ba ne? Wancan da ta je ta yi zina ba sahabiya bace? Wancan da ya je ya sha giya ba sahabi ba ne? Wancan da ya je ya sata ba sahabi ba ne? Duk wannan ya tabbata yana nan tsakanin cikin Muwatta da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i. Sahabbai ne suka yi laifi ma kenan, to balle kuskure? Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Ina ma'ana kuskure? Mutum ne ya zo yin neman daidai sai ya kauce wa daidai ɗin nan ba da gangan ba, shi ake kira kuskure. Ai inda gangan ya sai a kira abin wauta, ba za a kira shi kuskure ba, sai a kira shi ganganci, wauta, laifi. To in ya zan haka a ce babu yadda za a yi sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama su yi kuskure, to wallahi tallahi kun ɗaukar wa kanku mas'ala mai dama, kuma duk wani ɗan bid'a sai ya samu hujja a kanku. Saboda duk wata bid'a da zaka ga wani ɗan bid'a yana yi, ƙarshen ta sai iya lalubo wani dalili ya ce to ai gashi an samu wannan sahabi kaza yana yi, sai a ce to shi wannan sahabin ga haƙƙin shi kuskure yayi. Amma kai yanzu tun da ka gane kuskure ne ko aka ganar da kai cewa kuskure ne, kai ka doge akan haka, to kai dan bid'a ne, shi ko sahabin kuskure yayi, dan haka yana da lada ƙwaya ɗaya ma sakamakon ƙoƙarin gano abin da yake daidai. Kai kuwa mabarnaci ne tunda ka gane barna kuma ka ci gaba da binta. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Yasa ba zai yiwu a lazimta wa mutane ainihin haka ba. In ba haka ba duk matsalolin nan kusan da aka yi wa'azi akan su a izala to za ku dawo ku warware su kenan. Rubutun sha ne, abin da ya shafi ainihin wato abin nan matsala ne na taron suna da suke cewa za a yi taron suna, da duk an samu wasu hujjoji waɗanda wanda duk ya kauce yake son zuciya zai iya ainihin lalubo wani dalili ya ce gashi wannan sahabi ne na annabi yayi kaza, wannan sahabi ne na annabi yayi kaza. To sai a ce to innamal hujjatu fil asar, menene ya zo daga Allah daga annabi sallallahu alaihi wasallama shi zai warware wannan rigimar. Domin yanzu gashi Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, sahabi kaza ya ce kaza, to wanne za mu ɗauka? Allah ya ce annabi ya ce shi za mu ɗauka. To in kuma muka ce a to ya za mu ce sahabi ba za mu ɗauki nashi ba, yanzu muna nufin sahabi ya yi kuskure. To lallai in haka kake nufi to sai a ce to a ɗauki na sahabin kenan. To ka yadda a ce Allah ya da annabi sun yi kuskure? Domin dai tun da yanzu kamar waɗannan maganganun, wannan ya ce siyar da giya haram, wannan ya ce siyar da giya halal, to lallai dole ɗaya daga cikin maganganun nan ta zama daidai, ɗaya kuma ta zama kuskure. To in ya zama ɗaya ta zama daidai ɗaya ta zama kuskure, to yanzu wadda ta zama kuskuren nan wanda ya taba yayi kuskure ba kenan. To in ku an ce lallai dole a tafiyar da su tare, to ka gaya min yaya za a yi a tafiyar da waɗannan maganganu tare.
Dole dai ɗaya ce za ta zama daidai, kamar yadda za mu zo mu ji Imam Malik zai faɗi insha Allah. Don haka sai ainihin Ibn Hazmin wa qala qabla zalika, kafin waɗannan maganganu da muka karanta kuma sai Ibn Hazmin ya faɗi a cikin dai wancan littafi nashi al-Ihkamu, juz'i na 5, shafi na 64, ta hata babu zammi ikhtilaf. Akwai babi da ya kulla ya sa mishi babu zammi ikhtilaf, babin da ke bayani akan zargi na ainihin wato saɓani. Ibn Hazmin ya ce: wa innamal fardu alaina ittiba'u ma ja'a bihi al-Qur'anu anillahi ta'ala alladhi shara'a lana dinal Islam. Abin da yake farilla akan mu shine bin Alqur'ani wanda ya zo daga Allah Maɗaukaki, wanda Allah shine ya shar'anta mana bin addinin Musulunci. Wa ma sahha an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam alladhi amarahu Allah ta'ala bi bayani din. Sa'annan kuma abu na gaba da ke wajibi akan mu wajen biyayya shine abin duk da ya inganta daga ma'aikin Allah, wanda ainihin Allah ya umarce shi da ya mana sharhi akan wannan addini. Fasaha anna al-ikhtilafa la yajibu an yura'iya aslan. To wannan ya tabbata kenan cewa saɓani asali ma bai ma halatta ma a tsaya a kula da shi ba. Wa qad ghalata qaumun, Ibn Hazm ya ce wasu mutane sun yi kuskure, wa qalu, suka ce al-ikhtilafu rahma, saɓani rahama ne. Wahtajju bima ruwiya an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, sun yi hujja da hadisan da aka ruwaito daga Annabi cewa ashabi kan nujumi bi ayyihu muqtadaitu muhtadaitu, wanda sahabbai na kamar taurari ne, wanda duk kuka bi kun shiryu. Qala Ibn Hazm ya ce wa hadha al hadithu batil, wannan hadisi ƙarya ne, barna ne, makzubun, kuma ƙarya aka danganta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, min taulidi ahli al-fisqi, fasikai ne suka kirkiri wannan hadisi suka kaga shi, liwujuhin daruriyya. Abin da yasa ni Ibnu Hazmin na faɗa haka saboda wasu dalilai waɗanda yake ba makawa akan ka kasa kunne ka saurare su. Ahaduha, ɗaya daga ciki, ahaduha, ɗaya daga ciki, annahu lam yasihha min tariqin naqali. Wannan hadisi da kaji ta hanyar riwaya cewa ainihin ilimi na hadisi to bai inganta ba. Wasani, fuska ta biyu, annahu sallallahu alaihi wa sallama lam yujiz an ya'mura bima naha anhu. Ba zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato halattar wa mutane, ya umarci mutane da abin da ya hane su ba, ya hana su abu kuma ya umarce su kuma su yi. Wa huwa alaihi salamu qad akhbara anna Aba Bakr qad akhta'a fi tafsirin fassarahu. Manzon Allah ya taɓa cewa Abubakar kai kuskure a wannan fassara da kai. Wa kazzaba Umar fi ta'awilin ta'awwalahu fil hijra. Manzon Allah ya ce Umar kai kuskure game da fassara da kai ainihin game da wannan mas'ala ta hijira. Wa khata Abas Sanabila fi futiya afta biha fil idda. Manzon Allah ya ce wa Abu Sanabil, wani sahabi ne, kai kuskure game da fatawa kaza da ka bayar game da iddar mace. Fa min al mahal, to abu ne da ba zai yiwu ba, al mumtani, wanda babu ta yadda za a yi wannan abu ya afku, allazi la yajuzu albattata, wanda yake faufau wannan abu yanke ba za a kaddara cewa zai yiwu ba, an yakuna alaihi salamu ya amuru bittiba'i ma qad akhbara annahu khata. Ba kuma zai yiwu Annabi ya tabbatar kaza kuskure ne kuma ya umarni da bin wannan abu ba. Tun a gaban shi gashi suna ba da fatawa suna yin kuskure, kuma sai ya ce duk wanda kuka biya daidai? Ba zai yiwu ba. Fa yakunu hina idhin amara bil khata, ta'ala Allahu an zalika. In ko ya zama manzon Allah zai umarni da cewa duk abin da ya fito daga wurin su abi, to sai zama manzon Allah ya umarni da kuskure kenan. To Allah ya ɗaukaka daga ya kyala manzon shi ya ba da ainihin fatawa akan abi kuskure. Wa hasha lahu sallallahu alaihi wa sallama min hadhihi sifa. Allah ya tsari manzon Allah da irin wannan sifa ta cewa abi abin da yake kuskure ne ko abi mutanen da suke kuskure. Wa huwa alaihi salatu wassalamu qad akhbara annahum yukhti'una, tare da cewa shi Annabi ya ba da labarin cewa suna yin kuskure. Fala yajuzu an ya'murana bittiba'i man yukhti, to ba zai yiwu kuma ya ce mana mu bi mutumin da yake kuskure ba, illa an yakuna alaihi salamu arada naqlahum lima rawau anhu, sai dai in ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin game da abubuwan da suke cirowa daga gare shi, to ya nuna cewa su ɗin nan mutane ne nagari, ba za su yi kuskure akan haka ba. To sai dai in wannan ma'ana, sai dai in ya zama fassarar hadisin inda ya inganta ma, Annabi yana cewa ne duk abin da wani sahabi nawa ya zo ya ruwaito daga gare ni to ku yadda, domin ni ɗin nan duk abin da ya fito daga bakina gaskiya ne. To sai dai in haka, domin su amintattu ne. Fa hada sahihun, sai zama wannan fasara ta zama daidai, li'annahum radiyallahu anhum kulluhum thiqatun, domin sahabbai dukkanin su mutanen kirki ne amintattu. Famin ayyuhum naqala, duk wanda ainihin wato ya ciro da hadisi daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo maka ka ɗauka ka bi, faqad ihtada naqil, To wannan ainihin mai cirowa shi sahabin ya shiryu domin ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Amma fatawar shi kanshi da ilimin shi ya baka kai tsaye a ce ka karɓa, to ai da shi kenan shari'ar musuluncin da duk ta dawo ta ruɗe kenan. To fuska ta biyu kenan daga cikin fusakun da suke nuna cewa wannan ainihin cewa saɓani rahama ba daidai ba ne. Fuska ta farko da ya ce hadisin bai inganta ba. Fuska ta biyu kuma cewa in ya zan saɓani rahama ne, to shikenan sahabban shi da kanshi Annabi ya nuna suna yin kuskure, kuma sai ya ce a ci gaba da bin su, wato kuma a ci gaba da saɓanin kenan, kuma ya zama rahama shi da kanshi kuma ya hana. Wasalis, fuska ta uku, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama la yaqulu al-batil, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya faɗin abin da yake barna ne, bal qawluhu al-haqq, duk zancen da ya faɗi gaskiya ne. Wa tashbihul mushabbih lil musibina bin nujumi tashbihun fasid, kamantawar da mai kamantawa ya da cewa waɗanda suka dace ya kamanta su da taurari, cewa da ya sahabbai ɗin kamar taurari suke, duk wanda aka bi an shiryu. Ibn Hazmin ya ce wannan kwatance ne ɓataccen kwatance, saboda Ibn Hazmin yana da ilimi, ilimi irin na taurari, ba kuma ilimi irin na taurari wanda muka yi bayani jiya cewa ilimin taurari ya kasu kashi biyu. Akwai ilimin taurari na bokanci, wannan shine Annabi ya ce duk wanda ya ɗanɗani wani abu daga cikin shi to ya ɗanɗani nau'i na bokanci. Akwai ilimin taurari wanda ta hanyar haka zaka bi ka iya gano wasu abubuwa na ilimi waɗanda suka gabata da waɗanda ainihin suke zuwa. Da wannan ilimi ne ake kiyasi ainihin a buga sai a gano cewa gobe sallah azhar za ta shiga daidai lokaci kaza, sallar la'asar za ta shiga daidai lokaci kaza. Wannan ilimi gaskiya ne, ba barna ba ne, ba ƙarya ba ne. In dai an samu ƙwararren malami a kan shi ya ba da magana akan haka ana yadda. Da wannan ilimi ne malamai za su iya bi su gano cewa kaza da ya faru to ya faru daidai lokaci kaza ne, wanda ya daidai da rana kaza, ga watan kaza, ga shekara kaza. Don haka ba daidai ba ne da zarar ka ji wani yana magana dangane da ilimin taurari sai ka zo ainihin sai ka hukunta shi akan cewa ai irin wanda yake magana akai irin wanda shari'ar musulunci ta magana dangane da kafircin shi ne. Lallai sai ka tsaya ka yi bincike cikin aƙida, bincike mai zurfi. Kuma abin da yake kawo mutane suke afkawa daga cikin wannan babban kuskuren shine mafi yawancin mutane hatta ilimin aƙida ba zuwa suka yi aka koyar da su ba. Kawai daga zarar kana cikin ɓatarka, ba ma guje ne kai, Kirista ne kai, ba Yahude ne kai, ɗariƙa kake bi, sai ka zo sai ka kama addinin musulunci kace za ka bi sunna, wai kawai kuma shikenan wai sai ka ce ka zama malami a cikin sunna. Idan kai malamin bid'a ne, yau in ka tuba ka karɓi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to baki ɗaya sai ka je ka koyi ilimi tun daga fandishan shi. In ko ba haka ba to ɓatar da mutane za ka yi ta yi. Gugguɓin malantar ka ta bid'a gaba ɗaya ta gama aiki, domin yanzu ka shigo wata hanya ne daban wadda take ba ta kama da ainihin hanyar da kake akai ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Dan haka kamantawar da aka yi cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar taurari ne, cewa duk wanda ya bi su ya shiryu, to wannan kamantawa ce wadda take cike da kuskure. Al-Imam Ibn Hazm ya ci gaba da cewa wa kadhibun zahir, kuma ƙarya ce a sarari, li'annahu man arada jihata matla'il jiddi al-jiddi, domin duk wanda yake ainihin sanya tinkari inda tauraron jiddi yake fitowa, sai ya fuskanci wannan ainihin jiha da wannan tauraro yake, fa amma jihata matla'is saratana, sai ya ainihin fuskanci inda ainihin ɓangaren da tauraron saratan yake fitowa, lam yahtadi, ba zai shiryu ba. Ma'ana in ya zama in ka fuskanci daidai inda tauraro kaza yake, shine zai maka ishara zuwa gari kaza. To in ka kalli daidai inda tauraro kaza yake, ai ka bata, baka shiryu ba kenan. To ashe ba kowanne ne ka kama ka shiryu ba kenan. Su kuwa kamantawa da suke suna nufin duk matsala in ta taso, to in duk wata fatawa da wani sahabi ya bayar, wanda ya ce haram, wanda ya ce halal, to duk wanda ka ɗauka daga ciki ka shiryu. To kaga wannan kamantawa da suka da taurari shi kanshi yana nuna ainihin wato hatta ilimin taurari ma ba su sani ba waɗanda suka yi wannan kamantawa. Bal qad dalla dalalan ba'ida. Ibn Hazm ya ce wanda yake neman hanyar tauraro kaza sai kama tauraro kaza, to ya bata bata mai nisa, wa akhta'a khata'an fahisha, kuma ya fada kuskure kuskure wanda yake a bayyane. Walaysa kullun nujumi yuhtada biha fi kulli tariqin, ba kowane tauraro ne ake bi a shiryu a gane kowace hanya ba. Fa batala tashbihul mazkur, dan haka waccan kamantawa wadda suka yi a cikin wancan hadisi na ƙarya kamantawa ce wadda take ta ɓaci. Wa wadaha kadhibu zalika alhadithu wa suqutuhu wuduhan daruriyan. Ibn Hazm ya ce daga nan ne zaka gane wannan hadisi zahiri marere ƙarya ne, kuma wannan hadisi yayi tuntsira gudi gudi, ya kifa ya faɗi. Lallai dole ka san haka a ilmance, babu yadda za a yi wannan hadisi ya inganta. Intaha, bayanin Ibn Hazmin ya ƙare.
Wa naqala khulasatahu Ibn al-Mulaqqin fil Khulasa. Ainihin Ibn al-Mulaqqin ya ɗauko wannan magana ta Ibn Hazm a taƙaice a cikin littafin shi al-Khulasa a lambar takarda ta 175, fuska ta biyu. Wa aqarrahu, kuma Ibn al-Mulaqqin ya tabbatar da Ibn Hazm ya yarda da wannan magana. Wa bihi khatama kalamahu ala al-hadith, da wannan magana ma ta Ibn Hazm ya cike maganar. Fa qala Ibn al-Mulaqqin ya ce, wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce, khabrun makzubun, wannan hadisi ne na ƙarya, mawdu'un, wanda yake ƙaga shi aka yi, batilun, barna ne wannan hadisi, lam yasihha qattu, wannan hadisi da ɗai bai inganta ba, ba daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan shine takaitaccen bayanai ko takaitattun bayanai waɗanda ainihin muka ce dama za mu ainihin karanta su daga cikin wannan littafi da shi a Sheikhul Muhaddith Al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya mana hujja da shi, wato Silsilar Ahadith Da'ifa. To don haka sai ainihin Sheikhul Albani ya ce, asani, fuska ta biyu daga cikin fusakun da za a nuna maka wannan hadisi bai inganta ba, annal hadisa ma'a ba'athihi mukhalifun lil Qur'anil Karim. Wannan hadisi na cewa saɓanin al'umma rahama ne ko saɓanin wannan hadisi, tare da kasancewar shi hadisi ne mai rauni, to ka san fa cewa kuma ya saba wa Alqur'ani. Fa innal ayati alwaridata fihi fi an-nahyi an al-ikhtilaf fi ad-din wal amri bil ittifaqi fihi ashharu min an tuzkar. Ayoyin da suka zo a cikin Alqur'ani game da hani dangane da saɓani a cikin addinin Musulunci, da kuma ayoyin da suka yi umarni da cewa a haɗa kai waɗanda suka zo a cikin Alkur'ani, to shahararsu ta fi ƙarfin ma a ce sai an ambace su. Duk wanda ya karanta Alkur'ani ya fahimce shi, to ya san waɗannan ayoyi shahararru ne, sun hana saɓani, sun yi umarni da a haɗa kai. Walakin la ba'asa min an nasuqa ba'daha ala sabilil misal. الشيخ العلامة القارئ أبو عبد الرحمن الألباني ya ce babu laifi mu ɗan koro wasu daga cikinsu dan mu buga ainihin misali. قال الله تعالى, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kar ku yi saɓani sai ku tarwatse, sai ƙarfin ku shikenan sai ya ainihin watse. Wannan aya ta zo cikin Suratul Anfali aya ta 46. Dan haka wannan ayar zahirinta gashi abin da take cewa, wala tanaza'u, kar ku yi jayayya, kar ku yi saɓani. Me ke haifar da jayayya? Saɓani. In na faɗa ka yadda, me zai sa a jayayya? Ba jayayya. To kar ku sake ku yi jayayya. In kuka yi jayayya shikenan sai saɓani ya shigo. Saɓani na shigowa shikenan ƙarfin ku ya tarwatse, nan da nan aka shigo ku sai a fatattaka ku. Wa qala, Allah madaukakin sarki ya ce, wala takunu minal mushrikina, ya ku musulmi kar ku zama kamar mushrikai, minal ladzina farraqu dinahum, mushrikai waɗanda su sun rarraba addinin su, wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya ƙungiya, ɗariƙa ɗariƙa, mazhaba mazhaba, kowa ya kama ra'ayin shi. Kullu hizbin bima ladaihim farihuna, kowace ƙungiya sai kaga abin da ta sassa gaba shine ya dame ta. Aqidar ta ce raddi ne ga 'yan ɗariƙa, duk garin da aka sauka wa'azi za a yi akan ɗariƙa. Raddi ne ga 'yan izala, duk garin da aka sauka raddi za a yi ga 'yan izala. Ya zama ba ku da manufa sai kawai abin da kuka yarda da shi, shi kawai kuka damu da shi. In ka dubi mafi yawancin mutane abin da suka waye gari kenan. Yanzu da za ka tara mutanen mu 'yan izala, ka ce za ka yi musu wa'azi, ka zo ka ɗauko musu mas'aloli na wajabcin bin sunna, to sai ga an fara kunkuni, an fara cewa shi ma ko ya zama kaza ne. Da za ka ɗauko wa'azozi waɗanda suke dangane da saɓon Allah da mutane suke yi, sai a ce a'a, yau kuma cin mutuncin mu kawai aka yi, an dai san mu muke yin wannan kuma aka zo ana ta cin mutuncin mu. Da za ka ce a tafi makaranta, sai a ce to wai lallai wai yana nufin sai ka zo ka yi karatu wurin shi. Abin da za ka yi musu wa'azi ran su ya daɗi, ka ce yau za mu fata-fata da 'yan ɗariƙa, sai ga wannan alhaji ya saɓe rigar shi, wannan ya gyara tabaran shi, yawwa ai gwamma a ci ubansu, wai shi abin da yake so kenan. Kaga wannan ya zama ɗan bid'a, sahibu hawa. Da za ka tara 'yan ɗariƙa za ka yi musu wa'azi, za ka yi musu wa'azi, ka nuna musu bayani dangane da Alƙur'ani, Allah ya ce, Annabi ya ce, ga tsantsar addinin Musulunci, sai su ya zama ɗan izala ne shi ma, shi ma ya zama bawahabi ne, kuɗi ake aiko mishi daga ƙasar Yahudawa. Abin da suke so ka tasa musu 'yan izala a gaba, kai raga-raga da su, sai a ce wannan malami ilimi a wurin shi kamar ruwa, wane mutum, waliyu ne fa. Mun fahimta? Ko kuma ka zo ka ce za ka yi musu wa'azi akan zikiri, kowa abin da ya tasa gaba kawai shi ya dame shi. To addinin Musulunci ba haka yake ba. In ka dubi Qur'ani babu abin da babu a ciki. To don haka ake son kai ma ka ladabtu da wannan ladabin. In ka zo za ka yi wa'azi, to duk abin da ya kamata a faɗa a faɗa kawai, babu ragayya akan kowa sai in matsalar bata zo ba.
Don in da a ce za a yi ragayya, da annabi ya raga wa kanshi dangane da wasu ayoyi da suka sauka Qur'ani, da ya saka ya su. Aisha ta ce wallahi da annabi ya ɓoye wani abu, ya ce da babu ayar da zai ɓoye a Qur'ani irin ayar da take umarnin shi da auren matar Zaidu. Bawa ne Khadijatul Kubra take da shi, sunan shi Zaidu dan Harisa, mutumin nan ƙasar baka fata, mutumin Ethiopia. Khadijatul Kubra ta ɗauki wannan bawa ta ba da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna wa wannan bawa ƙauna. Ran nan sai iyayen wannan bawa sai suka zo, da suka zo sai suka ce suna son a siyar musu da wannan ɗana su, ɗansu ne ba bawa ba ne, amma haɗari ne ya saka shi a bauta. Manzo Allah ya ce a'a, ba tun da dai ku iyayen shi ne, gashi nan ya tashi ya bi ku. Ya ce ni in bi su ina ɗa, na fi son in zauna wurinka ina bawa da in bi su ina ɗa. Manzo Allah ya ji daɗin wannan karamci da Zaidu ya mishi, ya girmama shi. Iyayen Zaidu suka ainihin wato ji babu daɗi, dan me zai faɗa haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saboda wannan daɗi da ya ji sai ya ce ka je, ni kuma na ƴanta ka. Su kuma jin daɗin haka sai suka musulunta, kuma suka ce mu kuma mun ban maka shi amana. Shine manzo Allah ya ɗauke shi ya ɗora a gaban raƙumi yana kewaye garin Makka tun ba a hijira ba, yana cewa duk mutanen Makka ku shaida cewa Zaidu ɗana ne, ko na mutu Zaidu zai gaje ni halan malak. Shine tabanni kenan, don ya halatta a farkon musulunci. Ka dubi wani kawai ɗa haka rana tsaka ka ce ɗanka ne halan malak ɗinka. To ana nan sai Allah ya saukar da ainihin wata ƙa'ida. Wannan ƙa'ida ita ce babu bambanci tsakanin baƙar fata da jar fata, kowane ne kan dai musulmi ne duk ɗaya ne. Don haka sai annabi ya ce wa dangin shi ku ɗauki ya ku bani budurwa in ɗauka in aurawa da wannan ɗana wa Zaidu. Sai aka fara gunaguni, dan menene zai ce ya bashi baƙurai shi ya jawur da ita a baiwa baƙin fata, zai ci mutuncin mu, zai kaza. Sai Allah ya saukar da aya wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai halatta wa mumini namiji ko mace in Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, ya zama suna da wata ta cewa ba. Sai suka ce mun sallama, sai suka ɗau ya suka bayar. Wannan ya tana nan matar Zaidu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura mishi, shi ya nemo mishi, shi ya mishi wahala, ya gina mai gida, ya bashi komai. To ana nan sai Allah ya ce to daga yau sai yau kada a sake kiran dan wani da sunan uban wani, kar wani ya sake cewa wani dan shi ne, sai dai dan uwan uwantaka ta musulunci, amma babu tabanni. Don haka ko matarka in za ta rubuta sunanta, ta rubuta sunanta Fatimatu Muhammad, amma kar ta sa Fatimatu Ali. Fatimatu Muhammad za ta sa, ta danganta kanta ga sunan mahaifinta. Kar ta sake ta danganta kanta ga sunan wani, ta sa sunan mahaifinta. Kana da rai, ka mutu, kuna tare, ba ku tare, sunanta na nan har abada Fatimatu Muhammad. Amma yau ta fita gidan wannan Fatimatu Bello, jibi ta koma Fatimatu dan Asabe, gata ta koma Fatimatu dan Tineto. Jumping yayi mata yawa kenan. Ita kenan kullum za ta tafi kotu affidavit, za ta tafi kotu canjin suna, ta bar sunan mahaifinta tun farko mana. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To sai Allah ya kafa wannan doka. Har ma manzon Allah ya ce duk wanda ya kyamaci sunan uban shi ko ya kyamaci uwar shi ko uban shi, aljanna haramun ce gare shi. Ubanka ko ba ma guje ne, to in ka rubuta sunanka Abdullahi, to sai ka sa Nomau a gaba. Ubanka ko ba ma guje ne, shine sarkin maguza, sai ka rubuta haka. Dan haka ga sunan Umar Ibn al-Khattab, wannan al-Khattab baban Umar ai ba ma guje ne, amma guzanci ma ya mutu. Ga sunan Ikrimatu ibn Abi Jahalin, ‘'ya'yan Abu Jahal, ‘'ya'yan Abu Lahabi da suka musulunta duk ana danganta su haka. Shine har sai su zo sahabbai suna son su ci mutuncinsu, sai a ce ya kai dan makiyin Allah. In za a kira Ikrimatu sai manzo Allah ya ce ba ni son cin mutunci, ba ni son rashin arziki, dukkan ku iyayenku ba maguzawa ba ne? Ko an kira wani an ce dan makiyin Allah? Shi yadda iyayenku suke maguza, shi ma uban shi ba maguje ne, me bambanci? Babu cin mutunci a cikin addinin musulunci. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To sai Allah ya tashi jaraba Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wannan ya da ka aura wa yaron nan naka, to ka ce ya sake ta kai kuma ka aura. Ku duba waccan matsalar tun farkon tarihin yadda abin yake. Ka ce ya sake ta kai ka aura. Manzo Allah ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, abin ya mishi nauyi. Sai ya kira Zaid ya ce Zaid ka riƙe matarka da kyau. Abin ya yi mishi nauyi, sai Allah ya ce wato tsoron mutane kake yi, ba za ka ji tsoron Allah ba? Shikenan ya fito ya ce Zaidu, Allah ya ce ka saki matarka in ta gama idda ni in aura. Kuma hakan aka yi.
To Aisha ta ce da a ce annabi zai ɓoye wani abu a duniyan nan, to da wannan karatu zai ɓoye shi, amma yana nan cikin suratul ahzabi. To shine zaka ji Yahuda suna ainihin zargin annabi har yau akan wannan matsala. To dan haka har ita kanta wannan mata Zainabu ta ne wa sauran matan annabi alfahari, ta ce dukkan ku gidan uwayenku aka ɗaura auren ku, ni ku daga saman bakwai Allah ya ɗauro aure na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha saboda tana da yawan kishi akan annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce duk matan annabi ba wadda ta tsone mini ido irin Zainab. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To saboda haka babu wani ainihin wato abu wanda ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ɓoye. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya hana ainihin mutane su karkasu su ainihin zan ƙungiya ƙungiya. Ƙungiya in za ku kafa ta don yi wa addinin musulunci aiki ba don tarwatsa kan al'umma ba, wannan musulunci bai kyamaci wannan ba. Ku kafa ƙungiya don ku yi wa addinin musulunci wasu ayyuka na yau da kullun yadda rayuwar addini za ta gudana. Amma ya zama kun kafa ƙungiya gaba ɗaya kun manta da addinin musulunci, kun manta da Allah, kun manta da manzon Allah, ƙungiya kawai kuka tasa gaba, ita kuke wa salati, ita kuke wa komai, to kun ɓata. Amma za ku kafa ta ne kaɗai don ku samu sauƙin gudanar da wasu ayyuka, amma duk abin da ya zo Ƙur'ani da sunna shi kuke yi. Waɗancan ma sun kafa ƙungiya don me? Don su sami wa addinin musulunci a nasu ɓangaren, amma duk manufa ɗaya ce. To wannan addinin musulunci ba zai ki wannan ba, irin wannan ƙungiyar ba. Amma ya zama ku kafa ƙungiya wadda yake za ku saki tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to in kuka haka kun hallaka. Wa qala Allah madaukakin sarki ya ce wala yazaluna mukhtalifina, mutane ba za su gushe ba suna ta yin saɓani, illa man rahimar rabbuka, sai wanda Allah ya ji tausayin shi shine ba zai afka cikin saɓani ba. Wannan ainihin aya ta zo a cikin suratu Hudi, a cikin suratu Hudi aya ta 118 zuwa 119. Waccan aya kuma da take magana akan hani game da rarrabuwa, suratul Rum aya ta 31 zuwa 32. الشيخ العلامة الألباني يتي فإذا كان من رحم ربك لا يختلفون, to idan ya zama waɗanda Allah ya tausayawa su ne ba sa saɓani, wa inna ma yakhtalifu ahlul batil, maɓarnata kenan su ne suke yin saɓani, amma waɗanda Allah ya wa rahama to ba sa saɓani. To fa kaifa ya aqilu an yakuna al-ikhtilafu rahama, to yaya za a hankalce saɓani ya zama rahama, tunda Allah ya ce ba za su gushe ba suna saɓani sai waɗanda Allah ya kiyaye. To ma'ana waɗanda Allah ya kiyaye to su ne ba sa saɓani, to waɗanda suka ɓata su ne suke saɓani kenan. To ya za a yi saɓani ya zama rahama tunda ɓatattu ne suke yi? Fasabata anna hadha al-hadith la yasihu sanadan wala matnan. Al-Shaykh al-Allamah al-Albani ya ce kaga ya tabbata kenan wannan hadisi ainihin bai tabbata ba ta wajen ainihin sanadin shi ko kuma ta wajen matanin shi. Mutanen da suka ruwaito kaji su mutane ne maƙaryata, mutane ne mutanen banza. Sa'annan lafazin hadisin kuma bai zo daga harshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba, shi kan shi lafazin ma da ɗimuwa a cikin shi da bankaura. Zalika fa alaihi bil masdar sabiq, wanda ke son cikakken bayani ainihin akan waɗannan hadisai da muka karanta sai koma ya duba wancan littafi da aka gabatar, silsilatul ahadith ad-da'ifa. Dan haka na zo na karanta mana, dan na san zai zo zai faɗi wannan magana ya ce a koma a je a duba. To mun ji irin abubuwan da ya tattauna a ciki, amma tare da haka ni ma na taƙaito mana ne, ka je ka ɗauki wannan littafin ainihin silsilar da'ifa ka samu ka karanta waɗannan matsalolin ka gani. وحينئذ يتبين بوضوح أنه لا يجوز اتخاذه شبهة للتوقف عن العمل بالكتاب والسنة الذي أمر به الأئمة. Yace to tunda mun ji hadisin nan bai inganta ba, to ashe abu ne wanda yake karara cewa bai halatta a ɗauki wannan hadisi ya zama wata shubuha, wani rikici ko wani dalili wanda zai dakatar da mutane aiki da alkur'ani da sunna, wanda su kansu limaman fiqh ɗin nan sun yi umarni da haka. Hadisin da ake kafa hujja tunda bai inganta ba, ai matsala ta kare ko. Saniyan, kashi na biyu na daga cikin shubuhohin, dama ya kawo shubuha uku ne, ya ce shubuha ainihin wato ya karkasa shubuhohin. Daga cikin ainihin wato shubuhohin wasu suna cewa to ku kun ce a haɗa kai abu alqur'ani da sunna, to ga kuma annabi yana cewa saɓani rahama ne. To shine ka ji amsa game da wannan shubuha, dan haka wannan shubuha ba ta. To sai wacce kuma? Wa qala akharuna, wasu shehunan kuma suke cewa idza kana al-ikhtilafu fi ad-din manhiyan anhu, to in ya zama saɓani an hana shi a cikin addini, wato in ya zan addinin musulunci ya hana saɓani, fama za ta kuluna fi ikhtilafi sahabati wal a'immati min ba'dihim.
To me za ku ce game da saɓanin da sahabbai suka yi da limaman musulunci ainihin waɗanda suka zo a bayan su? Ai sahabbai sun yi saɓani ko? To malaman fiqh ma ai sun yi saɓani ko? To in kun ce wancan hadisi bai inganta ba, to a aikace to ga wasu sun yi saɓanin daga cikin magabata, to yaya kuma za ku yi? Wa hal sammata farqin baina ikhtilafihim wa ikhtilafi ghairihim min al-mutaakhirin? Shin akwai wani bambanci a tsakanin wancan saɓani na ainihin sahabbai da kuma wannan saɓani na yanzu na mutanen ƙarshe yanzu? Mun fahimci tambaya kamar suke wa Sheikhul Albani. In kun ce ba kyau saɓani, to ai sahabbai sun yi saɓani, su Imam Malik sun yi saɓani da su da sauran malaman fiqh. To yanzu kuma ana yin saɓani, kun ce a daina. Kuma wannan al'umma ta ƙarshe kun ce ta yi koyi da ta farko, to ta farko ta yi saɓani, ku kuma yanzu kun ce ta ƙarshe kar ta yi saɓani. To akwai bambanci tsakanin wancan saɓanin na sahabbai, da haka ya amfani da kalmar sammata, waccan saɓanin, wannan sammata ta macen samma muta'in samma amin samma can, to sammata ta can kenan ko me ta macen can. Mutanen kudancin Zaria suna cewa wacan nan, to sai a ce wacan can kenan. Hausa ba ta da faɗi wani lokaci. Sammata waccan saɓanin da wannan saɓanin na yanzu akwai bambanci? Fal jawabu, amsa akan haka, na'am, eh akwai bambanci. Hunaka farqun kabirun bayna al-ikhtilafain, akwai bambanci tsakanin irin saɓanin da sahabbai suka yi da irin saɓanin da mutane suke a yanzu. Wa yazharu zalika fi shay'aini, ta hanyar gane abubuwa guda biyu zaka iya gane cewa akwai bambancin. Al-awwal, abu na farko, sababuhu, ana son ka gane sababin saɓanin, me sababin saɓanin sahabbai. Wal akhar, abu na biyu da ake son ka gane, asaruhu, wanne ta'asiri saɓanin yayi, ma'ana menene ya jawo sahabbai suka yi saɓani, sannan da suka yi saɓani ɗin ya haifar da wani tasiri ga addinin musulunci, an samu wani ta'adi, shine abin da yake nufi. To in ka san waɗannan abubuwan guda biyu zaka iya gane cewa da bambanci. A takaicen takaicewa, saɓanin sahabbai saɓani ne wanda ya zama na ɗabi'a. Saɓanin ɗabi'a shine Bahaushe ke buga misali da cewa saɓanin harshe da haƙori. Lallai tsakanin harshe da haƙori duk haɗin kansu wataran suna saɓani. Kana wurgawa harshe nama sai ya miƙa wa haƙori sai ya tauna, in ya gama taunawa sai ya dawo da harshe sai ya wurga shi ciki. Kaga sun haɗa kai sun yi maganin abu ɗaya, kaga kansu a haɗe. Amma ana nan ana nan wata ran sai haƙori na sama da na ƙasa sai su haɗu sai su danna ainihin harshe. Dan mugunta ne? A'a, kuskure ne ya faru. To kaga wannan sabanin ba za a zargi haƙori dan me kai ba, ba za a zargi harshe kai kuma dan me ka shiga tsakanin su ba. Dole haka ta faru tunda suna tare ko. To saɓani na ɗabi'a kenan. To haka ya faru wa sahabbai, saɓani ne wanda wannan na ɗabi'ar ɗan adam ne, baka iya raba mutum da shi. An fahimci wannan da kyau ko? Ba saɓani ne na ganganci ba. Sannan tasiri fa bai yi tasiri ba, domin saɓanin nan nasu babu wanda ya buɗe baki ya ce sahabi kaza kafiri ne cikinsu. Babu wani sahabi da ya buɗe baki ya ce wannan sahabin ɓatacce ne. Babu wani sahabi da ya buɗe baki ya ce wannan sahabin bai halatta a bi shi sallah ba. Babu wani sahabi da ya buɗe baki ya ce wannan sahabin in ya ɗaura aure ba za a karɓa ba. Babu wani sahabi da za a kwantar da shi a nemi shi sallar gawa wani ya kauce ya ce ai wannan ba zan mishi sallah ba. Kaga bai musu wannan tasirin ba kenan. To yanzu kuwa saɓanin namu akwai sababi. Me sababi? Ganganci ne yanzu mutanen ƙarshe suke, domin ga hanyar da za a warware saɓanin sai a ce a'a, lakum dinukum waliya dini. In yaga ka gama kawo mishi hujja babu yadda zai, sai ya ce to za a tilasta ni in ba abin da ban yadda ba ne. Kaga me yake nufi? Ganganci ne kenan yasa dole a ci gaba da saɓani. Misali ka ba da fatawa kaza ko ya ganka kayi aiki kaza sai ya ce ina dalili, sai ka ce ga dalili, shikenan sai ya gamsu. To kaga kai ya haɗu. To amma ga dalili an kawo sai ya ce a'a bai yadda ba. Kwatankwacin wannan aka fito da gawa daga makara, a ciki akan makara za a yi mata sallah, sai aka kwantar da ita a hannunta na hagu, ma'ana ta kalli yamma kenan, kafafunta sun kalli arewa, kan yana ainihin kudu, fuskar tana yamma, ƙeyar tana gabas. Sai na ce a'a, a koma da ita cikin gida, a je a kwantar da ita a hannunta na dama, kan yana ainihin kudu, kafan na arewa, ƙeyar na yamma, fuskar na gabas. Haka hadisi ya zo a cikin Mu'jam Tabarani daga manzon Allah da isnadi sahihi. Ba magana ta kare ba tunda an ce annabi ya ce. To aka dai yadda dai kamar ne musu fin ƙarfi ne, amma ba a son ransu ba.
Aka je aka shigar da gawa aka dawo. Da aka fito makabarta suka ce menene dalili akan haka? Nace a'a, ku da kuka sabawa abin da ake da shi a cikin musulunci ku za ku kawo dalili. Ina dalilin cewa za a kwantar da gawa ta kalli yamma a nan Najeriya in za a yi mata sallah? A to ai duk ɗaya ne. Nace a'a, ba ɗaya ba ne, tunda an samo daga manzon Allah to ba ɗaya ba ne. Manzon Allah sunnar shi ta nuna gawa za a kwantar da ita ta kalli alƙibla ne in za a yi mata sallah, haka a cikin kabari. Wannan shine addinin da muka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda duk ya saba haka to muna neman shi da dalili. To babu dalili, to shikenan, to kai ya haɗu akan wannan magana ƙwaya ɗaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka da ana kunkuni, to kowa a bashi da fahimtar shi mana. Sai nace to wannan bata kenan. To kun ga yanzu wannan sabanin da aka yi tsakani da Allah ya kamata a yi? Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'ana. To gashi hadisi aka kawo, mun karanta hadisin a nan cikin Ahkamul Jana'iz. Al-Imam Tabarani ya fitar da shi da isnadi sahihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Anas dan Maliku aka ajiye mishi gawa ta kwanta a hannunta na dama ta fuskanci alƙibla, ya tsaya daidai ƙeyar wannan ainihin gawa, mahallin shahid kenan, ya tsaya da kafafuwan shi, shi liman, fuskar tana fuskanta alƙibla, gabas kenan misali a nan. Da aka idar da sallah sai aka kama hannun shi aka ce ala gafata malam, haka ake? Yace haka ike daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai malamin ya juya ya ce wa sauran ɗalibai to ku riƙe gashi yau daga Annabi an samu. To me ya hana mu ma a yi haka a ce to gashi daga Annabi, jama'a kun jiya mun zauna lafiya, yau ba ɗariƙa ba mazhaba, yau ba ƙungiya ba ra'ayi ba son zuciya, yau gashi shari'a kenan. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Shehu Dan Fodiyo ya ce idan aka ce Allah ya ce ko Annabi ya ce, ya ce wannan ya fi ƙarfin mazhaba, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Sai ne sai bi ya ce sunan wannan shari'a. To me Allah ya ce game da shari'a a cikin Alƙur'ani? Ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Duk mutanen da kaga mun aiko musu da annabi ko manzo, to akwai shari'a, akwai annabi, akwai tafarki da muka sa musu. Shari'a Annabi Musa daban da tamu, shari'a Annabi Isa daban da tamu, to mu ma tamu daban da tasu kenan ko? To sai kuma Allah ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Sa'an da annabi ya zo ya samu maguzawa suna bin shari'ar maguzanci, kiristoci na bi suna ainihin bin ta kiristanci, Yahuda suna bin ta kiristanci. Sai Allah ya ce daga cikin waɗannan shari'o'i kai kuma sai muka kawo taka shari'an muka ɗora ka a kai. Sai Allah ya ce fattabi'ha, ka bi wannan shari'a, wala tattabi ahwa'ahum ko ahwa allazina la ya'lamuna, kar ka sake ka bi son zuciyar waɗanda suke jahilai ne. Allah ne ya saukar da littafan su fa, Kiristoci da Yahuda, amma tun da yanzu Qur'ani ya sauka to sun zama jahilai, littafan su sun tashi aiki. To balle kawai menene dalili? A'a, babu dalili, duk ɗaya ne. To ga abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, abi kai ya haɗu. Sai ka ce to kowa ba sai ya riƙe fahimtar shi ba. Ina ake magana fahimta? In ka ji ana magana fahimta babu nassi kenan. Amma inda nassi, to in ka bi malam wani akan nassi kai ba muqallidi ba ne, shari'a ka bi. Dan shi kanshi wannan malamin wannan magana tafi ƙarfin shi, yana kafirce mata wuta zai tafi tare da Fir'auna. Domin yadda Allah ya ce fa asa fir'aunur rasula, to yana kafirce wannan magana shi ma ya zama fa'asa huwa ar-rasula kenan, shi ma ya saba wa nashi manzon kenan. To na buga wannan ne don ku ga menene sababin wannan sabanin. Son zuciya ba saɓani ne na ɗabi'a ba. An yi kaza ka ce me dalili, an ce gashi daga Annabi. To kai me yasa ka nemi a saba wannan abin? Sai ya ce a'a babu dalili, yana ganin daidai ɗaya ne. Aka ce to ka bar wannan magana, sunan ta son zuciya, ka zo ka kama shari'a. Sai aka ce kuma a bar kowa akan fahimtar shi da ra'ayin shi. To me ya kawo wannan sabanin? Son zuciya da taurin kai. To kaga da bambanci da irin namu da nasu kenan. Ɗaya kenan. Sannan na biyu tasirin shi akan wannan maganar da ka kawo kace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, da shi da jahilan da ke tare da shi sai su bata ka, sai a ce kada a sake bin shi sallah, tunda ya saba wa limamin ƙungiya, to shi wannan ba dan ƙungiya ba ne, kada a bi shi sallah. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Sayyidina Abdullahi dan Abbas, kamar yadda al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito hadisi sahihi, yana zaune a ainihin Basra. Sai aka zo aka ce mishi ala gafarta malam, yau ƴan uwanka sun hau idi a Makka, sahabbai su Abdullahi dan Zubairu, amma da ike juma'a ta dace da idi, tun da suka yi sallar idi da hantsi, to ba su sake fitowa ba don yin sallar juma'a, ba su yi juma'a ba, ba su yi azhar ba, sai la'asar kawai liman ya fito aka yi sallar la'asar. Sai yake sun dace da sunna.
Kuma ba ƙungiyar su ɗaya ba, wannan yana ƙungiyar Muawiya Abdullahi dan Zubair, wannan na ƙungiyar Sayyidina Ali. Ƙungiyar daban-daban ne, amma tunda an zo an ce ‘yan uwanka yau sun yi kaza, kuma shi ya ga abin da suka ya dace da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce sun dace da sunna. Ƙungiyanci bai hana shi ya ce kada Allah wannan shirme da Allah. To wallahi ku ji tsoron Allah, duk abin da kuke faɗi Allah zai muku hisabi. Ku bar ganin cewa Allah ya mallaka muku mimbari, Allah ya mallaka muku huɗubar juma'a da ta idi da wa'azin ƙasa baki ɗaya, Allah ya mallaka muku za ku hau ku ɓata wanda kuke so. Wallahi ku ji tsoron Allah zai muku hisabi akan duk abin da kuke faɗi. Mutane suna zaune a cikin ɓatansu, suna bin ɗariƙu, wasu na bin maguzanci, wasu na bin son zuciya. Kuka ce a zo a bi ainihin addinin musulunci. Menene addinin musulunci? Kuka ce Qur'ani da sunna. Kuka ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba za a bi kowa ba in dai ya saba ma Allah. Kuma sai kuma ku ku zo kuna ce wa mutane su bi son zuciyarku. A ya'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimuna? Abinda Allah madaukakin sarki ya ce, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kace ya ku kiristoci da Yahudawa, ku zo ga magana wadda za ta haɗa kanmu da ku, yau ba sauran faɗa. Mene ce? Allah na abu da illallah, kada mu bauta kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, in muna bauta Allah kuma kar mu haɗa shi da kowa. Sa'an nan in mun ci gaba muna bauta Allah babu shirka, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi, kada wasu su mayar da wasu ibangizai masu kafa musu shari'o'i su rabu da Allah. To abin da mutane fa suke zaune kenan, mutane suna zaune, wasu na bin bata, wasu son zuciya, wasu maguzanci. Haka zo aka ce a zo Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamati Sunna. Wallahi wannan aikin jan aiki ne. Da farko tukuna sai kun yi karatu, zunzurutun karatu, sannan na biyu sai kun mallaki littattafai, sannan na uku wallahi sai kun sha ɗamara kun tsarkake zuciyarku, in ba haka ba shaidan zai tasa ku gaba kuma. To sannan duk inda wata bid'a ta zo sai kun kifar da ita, ta yi tuntsira gudi gudi tukuna, sannan ku sa barandami ku sara wuyanta ku tabbatar ta mutu. To sannan duk inda aka samu wata sunna kuma a tashi a yaɗa ta. To wallahi kun zauna lafiya. In ba haka ba kun yi wa Allah ƙarya, saboda kun ce za a gusar da bid'a kuma an zo ana bid'a, kun ce za a tsaye da sunna kuma an zo ana yin ainihin bid'a. Allah ya kiyaye. To dan haka sai malam ya ce fa amma ikhtilafu sahaba, sabanin sahabbai dai, fa inna ma kana an daruratin, ya zama musu dole ne, wa ikhtilafin tabi'iyyin, kuma saɓani ne na ɗabi'a, minhum fil fahmi, wanda ya zo gare su ainihin sakamakon fahimta, wannan ya ce ya fahimci kaza, wannan ya ce ya fahimci kaza, la ikhtiyaran minhum lil khilaf, ba wai dan suna zaɓin su yi ainihin saɓanin ba. Don inda muke gane haka shine in wannan ya ba da fatawa kaza, wannan ya ba da fatawa kaza, idan suka haɗu to sai su zo sai su haɗu akan magana ɗaya. Ashe kaga saɓanin ya faru ne sakamakon fahimta. Da zaran sun haɗu a wuri ɗaya to sai a ƙoƙarin fahimtar juna, sai a gane magana ɗaya ita ce daidai, kamar yadda misalin haka zai zo mana insha Allahu ta'ala. Yudafu ila zalika umurun ukhra, ya ce kuma har yau za a haɗa da wasu abubuwa daban, kanat fi zamanihim, waɗanda suke a zamanin su, istalzamat ikhtilafuhum, wanda ya lazimta musu ainihin ya tursasa musu yin saɓanin. Summa zalat min ba'dihim, sa'an nan daga baya sai wannan ainihin saɓani sai ya ainihin gushe. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Akwai wasu abubuwa da suka sanya su suka yi saɓani ɗin, daga baya waɗannan abubuwan sai suka gushe. Daga cikin abubuwan kamar waɗanda na fara buga misali, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rinka tura su yin wa'azi da karantarwa garuruwa, kamar irin ainihin su Mu'azu ibn Jabal, su Abu Ayyub al-Ansari da makamantansu. Annabi ya rinka tura su wa'azi. To wannan an tura shi gari kaza, wannan an tura shi gari kaza. In matsala ta taso kowa sai ya hukunci gwargwadon abin da Allah ya sanashe shi. Idan ya hukunci gwargwadon abin da Allah ya sanashe shi, daga baya in suka zo suka haɗu, aiko mun ji labarin an ce ka ba da fatawa kaza, sai ya ce me yasa ka ba da wannan fatawar? Sai ya ce a na dogara ga kaza ne ko kuma na yi ƙoƙari na. Sai ya ce to ba daidai ba ne, ga abin da yake daidai, sai ya dawo sai ya bi, shikenan sai kai ya haɗu. To haka ake son mu ma mu yi yanzu. Ba lallai ne malami ka san komai ba, domin al'amarin ilimi dukiyar Allah ce, ba za ka iya cewa ka mallaka yadda Allah ya mallaka ba, sai dai ya san maka abin da ya ga dama. To ashe daga cikin abin da ya san maka ɗin nan, to iya ƙoƙarinka. Ranar da ya zama wani ya zo da abin da ya fi naka, to sai ka yadda ka karɓa. Amma ka ce faufau ba wanda za ka yadda ka sallamawa, to wallahi ka zama ainihin wato mai girman kai, Iblis ya tasa ka gaba. Gashi malam a ƙasa ya ce raje al-ihkama fi usul al-ahkam libn Hazm, ka koma ka karanta littafin al-ihkam fi usul al-ahkam na ainihin al-imam Ibn Hazm az-Zahiri.
Wa Hujjatullahi al-Baligha, da kuma littafin Hujjatullahi al-Baligha lid-Dihlawi na ash-Shaykh ad-Dihlawi, aw risalatahu al-khassa bi hadha al-bahth, ko kuma littafi wanda shi wannan malami ya sukutun da guda akan wannan mas'ala, ya sa mishi Aqdul Jidi fi ahkam al-ijtihadi wat taqlidi. Ka koma ka karanta waɗannan littafai, za ka samu cikakkun bayanai akan haka. Kamar yadda ne mana alƙawari tun lokutan da suka gabata cewa za mu zo mun zo kallon wannan littafi na Ibn Hazmin a ɗan tattauna bayanai kaɗan akai. Wannan shine littafin na al-Imam Ibn Hazmin, Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam. Yadda ka gan shi haka mujalladi 2 ne, juz'i 8. Amma a Sheikh Ahmad Shakir ya ɗauke shi, ya yi ta haƙiƙi, ya takhrijin hadisan shi da asaran shi, ya zama mujalladi 8 baki ɗayan shi manya-manya. Al-Imam Ibn Hazmin mutumin ƙasar Maghrib ne, wato mutumin nan yammacin duniya ne, Spanish ne, mutumin ainihin wato ƙasar Turai ne daga nan yammacin duniya. Sai ainihin ya zan an haife shi a cikin ranar 30 ga watan azumi, wato ƙarshen azumin Ramadan, a cikin shekarar hijira na da 384, wato a cikin ƙarni na huɗu kenan. Ya rasu kuma hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama na da shekara 456. Yau shekara, wato shekarar shi 72 daidai a duniya yayi. Yau shekarar shi 963 da rasuwa. Abokin al-Imamu Ibnu Abdul Barr ne wanda muka zo muka yi tarihin shi a takaitan takaitawa a kwanakin baya. Abokin shi ne, har ma Ibn Hazmin, kamar yadda muka ji a cikin ainihin littattafan nan, yakan yi riwaya shi Ibn Hazmin din daga Ibn Abdul Barr. Mun fahimci wannan da kyau ko? Babban malami ne kuma waziri ne, minista ne ma a ƙasarsu. Tun yana saurayi an taɓa bashi minista, ya riƙe ministry kutun da guda. Sannan ga kuma ilimi na addini. Yana da wannan littafi Al-Ihkamu fi Usul al-Ahkam game da ainihin usulul fiqh. Yana da littafi na ainihin fiqh, fiqh ne na hadisi na sunna, Al-Muhalla, wanda yake sharhi ne na wani littafi nashi Al-Mujalla. Sannan yana da kuma littafi wanda ya akan sabanin kungiyoyi da mazhabobi da ɗariƙu da aƙidoji, ya sa mishi Alfisal, shi kuma ya yi shi a cikin mujalladi 3, juz'i 5. Wannan a takaicen takaita dangane da ainihin Ibnu Hazmin kenan. Kuma dukkanin malami da ka gan shi zaka same shi da daidai, wani lokaci zaka same shi da kuskure. Inda ya daidai a ɗauka, inda ya kuskure a kau.